Abin takaici, yan uwa, kafin mu je din mu lura dan Allah, wasu ku na san ana a matsayin ku na iyaye mata, musamman hajiya babba da bata san anti ta zo gidanta, da yawa sun sa kajin agric a extra ɗakunan gidajensu. Haka ne ko? A ki je ki ci gaba da sa kajin ki, Allah ya musu albarka, ban ce sai an fitar da su ba. To amma da Allah, gidajen da suka san kazar agric, ku ga kazar agric, ku ga kazar gida. A ce a siffanta ki da kazar agric, me aka miki? An yabe ki ne ko an abin nan ɗinki? To wayar hannun nan yanzu ba abin take illa mai da tunanin ɗan adam ya zama kamar tunanin mai kazar agric, saboda basirar ma gaba ɗaya yanzu raguwa take. Abin da za ka yi ka lissafi cikin minti 1, sai ka ga ba za ka iya ba yanzu. Kana in ba ka da waya ma shikenan, an kashe maka yinin gaba ɗayansa. Abin da za ka yi shi simply cikin minti kaza, wai sai ka ce wallahi waya ta ce ta mutu, ba caji, yau ba NEPA, ka yi haƙuri sai an kawo ta tukunna, saboda ka zama kazar agric, kin zama kazar agric. Kwakwalwar da Allah ya baki kin bari an sace miki ita, baki amfani da kwakwalwar ki yanzu a matsayin ki na yar adam ɗin da Allah ya karrama ki. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa tashin alƙiyama ba za ta zo har sai an samu canzawar al'amura ta yadda kyakkyawan abu zai koma ya zamo shine mummuna idan mutane, sannan mummunan ya koma ya zamo shine kyakkyawa a idan mutane. Ta ya za a yi da haka ya faru? Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, sahabbai sun yadda saboda sun san baya ƙarya, tare da cewa hararo yadda hakan zai yiwu zai bada mamaki. Kuma ba wai a sahabbai ba, ko da a baya baya abubuwan da suke faruwa a yanzu wanda malam ya fara ambata wasunsu, da yawansu shekara 30 baya in an ce za su faru, wallahi duniya ɗan adam ba za ta yadda ba. Wallahi ɗan adam ba zai yadda cewa kan zai faru ba. To amma yanzu ana tafiya gradually, wasu abubuwa irin wannan ɗin sun fara zama yanzu idan baka da su ma ko baka yin su, to alama ce ta rashin wayewa tare da kai. Kaga kenan wannan wayar ta zama agent na tabbatar da waccar magana da manzon Allah ya shekaru barkatai da yawa sallallahu alaihi wasallam. Wayar ta taimaka wajen mutane su ɗauki abin da yake mummuna ya zama ba komai ba ne yanzu, su mai da kyakkyawan ba komai ba, ba mai kyan ba ne ba. Allah ya kiyaye. Irin abubuwan da ake faɗan nan na baɗala, na lalata, da yawan su wayoyin ne ana kallon su yau da gobe, tun ana kallon ana kyamata, ana kallon ana jin ba kyau, to har sai zama an fara jin an saba da abin. Wannan yanzu ka ba yanda za ka shi kenan, mun yadda kuma an ci mu da yaƙi, ƙarshe sai ma mu koma muna yaƙin kuma. So yan uwa, matsalar wayar hannu matsala ce da dole lokacin da duk zamu bayar ba zai zama yayi yawa akan ta ba. Awoyin da za mu bada don sauraron malamai akan illolinta da maganin illolin ba zai zama yayi tsada gare mu ba. Da haka dan Allah, duk abin da muka samu mu yi ƙoƙarin tattalinsa, amma ta hanyar da Allah yake so. Allah madaukin sarki ya faɗa baya ga ayar da malai karanta mana a ƙarshen nan, a ƙarshe a suratul Humaza, Allah sarki yake cewa thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Lallai wallahi tabbas sai an tambaye ku a yaushe? A ranar tashin alƙiyama, anin na'im, akan dukkan ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Wayar hannun zaka iya ɗaukanta matsayin ni'ima ce, dan wani bai same ta ba. To amma ya kai da ita, mai amfaninta gare ka? Wannan ba nerar da kika samu kawai ba, wayar da kika samu da lokacin da kika ci akan wayar, ki shirya a ranar tashin alkiyama sai kin amsa wa Allah, na yi minti 5, na yi minti 10, na yi awa 1 ina chatting. Me kika yi a chatting ɗin nan? Muna fata Allah mun sarki ya taimake mu, ya datar da mu. A ƙarshe mu sani duk abin da malam ɗin nan yake faɗa na faɗa wa maza, amma amfaninsa a faɗa ma iyaye mata ko kusa ba za ka haɗa shi da amfaninsa ga faɗa maza ba. Ka je ka yi sau 100 ma iyaye maza, ka yi sau 1 ma iyaye mata, ya fi amfani da tasiri, saboda kuɗin ne Allah ya danka amanar tarbiyyar al'ummar a hannunku. Kuma 'yan uwa iyaye mata, ku sani kuna da rauni kamar yadda Allah ya faɗi raunin, kuma bayan da za mu yi dole mu faɗi raunin.
Dalilin faɗar raunin shine don mu magance ko mu kiyaye kan rauni ya halakar da mu. Ɗaya daga cikin abin da zan so in ja hankalinmu shine, iyaye mata, kuna taimakawa saboda raunin wajen gurɓata tarbiyyar yara ta hanyar wayar a lokacin da kuke tsammanin kuna taimakawa yara ne. Yara maza da dama da yara matan da dama, iyayensu mata su suke fara ba su waya a sace kafin iyayensu maza su sani. ‘Ya'ya da dama akan sa dokar riƙe waya a makarantunsu, amma sukan haɗa kai da iyayensu mata saboda kar a ce su ba su kai ba, kar a rena gidansu, a ba su wayar koda a lokacin da uban baya so, amma za a yi ta sace-sace a ɓoye masa. Akwai gidan da na sani shekaru da dama, uban yana da ƙoƙarinsa wajen kiyaye wannan abin, amma wallahi iyaye matan sun san yadda suka yi, saboda suna ganin wannan shi zai attracting musu maza samari, shi zai sa a daga class ɗinsu ya zama ana ganin su da capacity. Tun ma lokacin ba a maganar capacity ɗin. Sun san lokacin da za a buƙace su da waya, sai su aiki yaran da sunar sun aike su, amma ba dan aikar ba ne, makasudin shine su fita su waya da samarinsu. Kuma wannan matsalar da yawan mu iyaye mata mun jarabtu da wannan raunin. Muna ganin muna taimakawa 'ya'yan nan ne, wallahi ba taimako muke yi ba. Naka dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, amanar da Allah ya danka nan ta tarbiyya, mu kiyaye, mu riƙe ta. Ba a banza shari'a ta ba ma iyaye mata girma da ƙima akan 'ya'ya fiye da maza ba, saboda ɗawainiyar da ke kansu ne. So kar mi abusing wannan abin. Ki sani gwargwadon yadda kika kula da tarbiyyar, gwargwadon yadda zaki samu darajar. Sannan gwargwadon yadda idan kika yi sakaci tarbiyyar ta lalace, gwargwadon kuma yadda azabar ki za ta zama ta ninku akan ta uba. Mun gane jama'a? Idan ɗa ya shiri, kina da kaso 3 cikin 4 misali, to haka fa idan ɗa ya lalace kuma kina da kaso 3 cikin hudun shi ma. Haka sai mu kiyaye matsayinmu na iyaye masu tarbiyya. Allah ta'ala ya taimake mu ya datar da mu. A lokaci ya ja kamar yadda na faɗa. Insha Allah, alhamdulillah, malam ya yadda mana sa a wata mai zuwa insha Allah ta'ala za mu ɗora akan wannan laccar. Muna godiya ga shi, godiya ta musamman. Allah kuma ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Abubuwan da ya sa a gaba na ci gaban rayuwarsa da iyalansa da al'umma gaba ɗaya, muna fata Allah ya yassare masa, Allah ya bashi nasara cikin abubuwansa gaba ɗaya. A dukkan yan uwa da muke tare-tare, kamar yadda na faɗa, kowa da kowa muna roƙon Allah sarki ya saka masa da alkhairi. Ga Malam Ɗanlami Yanke Yanke, muna godiya ta musamman gare shi gaskiya, musamman wajen tallatawa da shelanta mana wannan lacca da ake yi da kuma yaɗa ta a lokacin da ake gabatarwa. Ga ɗan uwa man Rabiu Suleiman, wanda shi ma ya zamo abin nan sila na alkhairi, ko yaushe laccocin da ake musamman a masallaci ne na ƙoƙarin zuwa. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Ba wani abu muke ba su ba, duka ƙoƙarin tarayya ne cikin alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Iyaye mata, saƙon mu gare ku a gidajen ku shine fatan mu ci gaba da bibiyar hanyoyin karantarwa da ci gaban al'ummar mu gaba ɗaya. Ana abubuwa da dama na karantarwa wannan masallaci, dan Allah muna fata a ci gaba da zuwa da kuma turo 'ya'ya da mazajen ma dan ci gaba da tarayya cikin ayyukan alkhairi. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Ban sani ba ko akwai bai wani abu tambaya ba ko? To shi ke da to Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.